الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Lahadi 16 ga wata na Muharram Alharam, hijira 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 14 ga watan 8, miladiya shekara 2000 da shekaru 22. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka jagorance, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu maza da mata Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Rijal Haular Rasul. Darasinmu na yau darasi ne na 130 daidai, kuma sahabi na 55, kashi na biyu. Wannan sahabi shine Abbadu bunu Bishirin, inda za mu tashi daidai ina ya ce wa fi zalikal yau, wa fi zalikal yau, ba wa fi hurubin ridda ba, wa fi hurubin ridda. Malam Murtala, ina ka kamo kai? Wa fi hurubin ridda, wato a lokacin da yaƙin ridda ya faru. Mun san yaƙin ridda wato yaƙi ne wanda ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto mutane sun ɗauka tunda annabin ya mutu to addini ma ya mutu. To wasu sai suka bar musulunci, saboda dama sun ɗauki musulunci ya takura musu, ya hana su shan giya, ya hana su caca, ya hana su wato dara, ya hana su yanke zumunci, ya hana su zalunci, ya hana su keta. Kai sai suka ɗauki dama dai musulunci ya yi mugun takura musu. Tunda annabin musuluncin ya mutu, to sai suka yi ridda. Wasu kuma sun yi ridda ne saboda su ma suna son matsayin annabin, su ma sai suka zama annabawa na ƙarya.
Irin su Musailamatul Kazzab. Wasu kuma sun yi ridda ne don ganin cewa annabin ya mutu, addinin ya mutu. Ga sunan dai kowa dai da irin nashi matsala. Saboda haka abin mamaki, musulunci da ya yi ƙarfi, musulunci da ya zama ya kafu da ƙarfi, sai ya zama kowa ya ƙaurace masa. Daga mutanen Makka su ne suka tsaya a musulunci ta dalilin Suhail, wanda ya dinga musu huduba yana musu wa'azi, su Allah ya tabbatar da musuluncinsu. Sai mutanen Madina su ma dai sun tsayu cikin musulunci. Sai wani shashi ko kuma ma ɗa'ifa gaba ɗayanta nan su ma, amma duk wani wanda ba nan ba duk sun yi radda sun bar musulunci. Saboda haka sai masu faɗa da musuluncin suka zamanto ninkin ba ninkin. Ga kafirai a gefe guda, ga munafukai a cikin musulunci, ga masu ridda ninkin ba ninkin, ga babban ciwon da ya samu wannan al'umma na mutuwar manzon Allah. Abubakar gashi sabo shine halifa, saboda haka wato mutane sun ɗauka lalle musulunci tashi ta ƙare, lalle musulunci ya zama tarihi. To amma da yake Allah gurahimi ne, Allah gwani ne, sai ya zaɓi kalifan da ya fi cancanta, ya fi dacewa, shine Abubakar. Saboda Abubakar haka Abubakar ya ce sai mu fara da cikin gida. Menene cikin gida? Waɗanda suka yi ridda, mu fara yaƙansu, saboda arna kafirai mushrikai su san cewa musulunci yana nan, mutuwar annabi ba za ta sa musulunci ya tsaya ba, rashin annabi ba shi yake nuna rashin addini ba. Saboda haka sai Abubakar ya fara yaƙan masu ridda da ƙarfin ikon Allah. Ga su suna da ƙarfi, musamman jama'ar Banu Hanifiya ko Banu Hanifa, waɗanda suke su ne mutanen Musailamatul Kazzab. Saboda haka suna da ƙarfi, sai Abubakar ya fuskance su. Shine lokacin da aka zo yaƙin ridda, wa ba da wafatin Rasul alaihi salam, bayan rasuwar annabi, to hamala Abbad, Malam Abbad ya ɗauki mas'uliyatihi, nauyin da aka ɗora masa na kare musulunci da taimakon musulunci da kare musulmai da taimakon musulmai, fistibsalin, cikin wata irin jarumtaka, jarumtaka fa ta musamman, munqati'un nadhir, wanda babu irinta a fagen daga. Ya yi aiki, aiki ba na wasa ba, ya yi aiki, aiki na gwaraza, ya yi aiki, aiki irin na jarumai a yaƙin ridda, wanda yake yaƙi ne wanda ya yi suna, ya yi tashe. Musulmai sun haɗu da bala'i na musamman, sun haɗu da tashin hankali, sun haɗu da komai ma, amma dai ƙarshe Allah ya ba su nasara. Bayan wannan, wafi mawqi'atil Yamama, wato a yaƙin Yamama, in mun cire yaƙin ridda gaba ɗaya, mun ce riddan iri-iri ne, wasu masu hana zakka ne suka yi sa suka yi ridda, wasu mashaya ne lalatattu ne yasa suka yi ridda, wasu kaza. To yaƙin Yamama shine yaƙin Musailamatul Kazzab, domin a garin Yamama ƙabilarsu ne Banu Hanifiya, shi Musailama din. Allati waja al-muslimuna fiha jayshan, wannan yaƙi shine musulmai Suka fuskanci wasu irin runduna malam. Wannan runduna min aksa, ita ce mafi tsanani, wa amhar, ita ce runduna ta mafiya ƙwarewa, aljiyush, sojojin da musulmai suka yi karo da su. To kana neman masu tsanani, su ne rundunan Yamama ta Musailamatul Kazzab. In kana neman ƙwararru masu kayan aiki na yaƙi, in dai a ɓangaren masu ridda ne, to su ne mutanen Musailamatul Kazzab. Wannan yaƙi ya faru ne ta taƙiyada ƙarƙashin jagorancin Musailamatul Kazzab, Allah ya ƙara masa la'ana. An zo yaƙin, musulmai kuma lallai sun gane lallai yau fa sun taro abin da yake ya ne yana nema ya sha kansu. A hassa Abbad bil khatar. Malam, a wannan yaƙi ne Abbadu ya gano cewa lallai sun shiga hadari, alladhi yatahaddadu islam. Wannan hadarin kuma yana matuƙar yi wa musulunci barazana, yana yi wa musulunci matuƙar fito na fito. Wa kanat tadahiyatuhu, to sai ya zamanto bayar da ransa shi wannan sahabi, wato wa unfuwatuhu ko wa unfuwanuhu, da wani irin tsananin yaƙinsa, yushakkilani, wato wufka ko wafqal muhammin lati yalqiha alaihi imanu. Wannan irin ba da rayuwarsa da ya yi da irin wannan jajircewa da ya yi, to suna kamanta mana wato wufkil muham, daidai da aikinsa, allati yalqiha alaihi imanu, wanda imaninsa ya jefa shi a kai. Wato imanin mutum kullum shi yake jefa mutum kaga ya yi aikin da mutane za su yi ta mamaki. Babu abin da yake ja wannan sai imani, sannan kuma da sanin menene yake gabanka. Idan baka san abin da yake gabanka ba, to ba za ka iya yin abin da zai zamanto mutane suna ta mamakin wannan abin ba. Amma yanzu mutumin da ya san lahira ce a gaban shi, kuma ya gasganta cewa lahirar lalle gaskiya ce, to za ka ga in an zo fagen aiki na kuɗi, za ka same shi a kan gaba. In an zo wajen fagen aiki na ƙarfi, za ka same shi a kan gaba. In an zo fagen aiki na sauraren ilimi da ilmantarwa, komai dai, saboda imaninsa yana nuna masa duk abin da yake yi ɗin nan kamar ma bai yi ba ne. Amma mutumin da ba haka ba, to sai ka samu yana ja da baya da baya, sai ka samu aikace-aikacensa suna ƙarshen baya, saboda imaninsa bai kai wannan ba. Saboda haka irin su Abbadu, imaninsu shi ya jefa su suka yi abin da kowa yake mamaki. Imaninsu shi ya nuna musu mahimmin abin da yake kansu lalle ba na wasa ba ne. Shi yasa sai suka ba da rayuwarsu ta dahiya. An ce ta dahiya, ba muna yin layya ba? Shi yake ba su daman su ba da rayuwarsu, sacrifice kenan. Mutum ya ba da rayuwarsa domin ɗaga addini, bai damu ba da rayuwarsa saboda addinin nan sai ya ci gaba. Allahu akbar. Malam, su suka jefa shi. Wayar tafiyani ila mustawa ihsasi, wato malam su ne tsananin sansa da musulunci da tsananin ba da rayuwarsa. Wayar tafiyani, su ne suka ɗaga shi ila mustawa ihsasihi bil khatar, har suka kai shi matsayin ya gano cewa kai, musulmai fa suna cikin rigima, musulmai sun shigo wani hatsari babba. Irtifa'an, sai suka ɗaga shi ɗagawa ba na wasa ba. Ya ji minhu fida'iyya, shi ya mai da shi ya zama mai ba da rayuwarsa. Fida'iyya mai ƙarar da rayuwarsa, fida'iyya mai ba da rayuwarsa. La ya harisu ala ghairil maut, baya kwaɗayin komai sai mutuwa, baya kwaɗayin komai sai mutuwa, wa shahada, sai kuma mutuwan shahada.
To kaga wannan ba imanin mutum ba, ba abin da zai kai shi zuwa ga ya dinga ganin kawai rayuwa ma ɓata lokaci ne, komawa ga Allah shine daidai. Wa qabla an tabda al-ma'araka, malam, kafin wannan yaƙi ya fara, wannan yaƙi al-yamama, wannan yaƙi na ridda, yaƙin su Musailamatul Kazzab, kafin ya zamanto ya fara, biyaumin, rana ɗaya ta rage ya fara, ra'a fi manamihi, mutumin namu sai ya mafarki. Ya kwanta bacci, ana gobe za a gwabza, sai ya mafarki. Wannan mafarki nashi ru'ya, mafarki ne, lam talbath, ai bai daɗe da gama mafarkin ba, an fussirat, sai kawai mafarkin ya samu fassara, ma shamsin nahar, tare da fitowar rana, kawai sai ga fassarar mafarkin. Wa fauqa ardil ma'arikatil ha'ila, wannan fassarar mafarki ya fassari ne a fagen daga, a filin yaƙi wanda yake mai girma, addariya, mai tsananin gaske, allati kada hal muslimuna, wanda musulmai suka shiga wannan yaƙi. Allahu akbar. Wal nada'u sahabiyan jalilan, jama'a mu bar wannan labari ga wani sahabi mai daraja, huwa Abu Sa'id al-Khudri. Mu bar wannan labari a hannun Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya qussu alaina ru'ya, ya ba mu, ya labarta mana labarin wannan mafarki, allati ra'aha Abbad, wanda malam Abbadu ya gani, wa ta'biruhu laha, da kuma fassarar da ya mata. Summa mawqifahu, bayan mun ji fassarar mafarki, sannan mu ji matsayinsa albahir, mai girma, fil qitali, a wannan yaƙi, allazi intaha, wanda yaƙin ya ƙare, bistishadihi, yayi mutuwar shahada. Yaqulu Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id ya ce, qala li Abbad bin Bishr, Abbad bin Bishr abokina ne, sai ya ce da ni, ya Aba Sa'id, ya kai Abu Sa'id, ra'aytul laila, daren jiya fa na yi mafarki, ka anna sama'a qad furijat li, kamar sama ta tsage mun, sama ta tsage ba domin kowa ba, domin ni. Summa adbaqat alayya, kaman an ja ni na shiga saman, kawai sai ta rufe ni. Wa inni la araha insha Allah. Ya ce, abokina, ka san fassarar wannan mafarki? Ya ce, a ina zan sani? Ya ce, wa inni la araha, ni ina ganin wannan mafarkin ba komai ba ne, insha Allah, in Allah ya yarda, a shahada, zan yi mutuwar shahada ne. To, ya ka gani ne ko kai ne kai mafarkin za ka mutu, gila da gudawa, wataƙila idan da za ka gaya wani malami ya ce, a wannan shahada ne, a mala ba ne da yan ƙananan shekaru na. Amma shi malam bai ji tsoro ba. Fakultu lahu, Abu Sa'id al-Khudri ya ce, sai na ce da shi, khairan wallahi ra'aita, wallahi alheri kai mafarki, wannan mafarki naka alheri ne. Wa inni la anzuru ilaihi yawmal yamama, malam, sai na dinga kallon sa a wannan yaƙi, wa innahu la yasihu bil ansar, sai gashi nan yana ɗaga murya cewa mutanen Madina su zage dantse. In yi ƙaraji, yi ƙaraji irin na sojoji, sai kira mutanen Madina, ihdamu jufuna siyo, ya ku mutanen Madina, kowa ya ragargaza gidan takwabinsa. Kaga takwabi ba zai koma gida ba kenan, mai shi ma ba zai koma gida ba kenan. Kowa ya tabbatar da ya karya gidan takwabinsa. Yau in ka zare takwabi shikenan, zarewa ne na faɗan da yan. Wata mayyazu minan nas, Daga cikin mutane ku za ja gefe mu ga irin yaƙin da za ku yi domin Allah. Allahu akbar. Fasara ilaihi 400 rajul, kafin ka ce mai mutum 400 sun zo sun kewaye shi. Kulluhum min al-ansar, dukkan su mutanen Madina. Kowa ya karya gidan takwabinsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hatta ta hau ila babil hadika, har suka je ƙofar gonan nan da ake ce mata gonar mutuwa. Kasan da yaƙi ya yi zafi, Musailama da mutanensa sun shiga wannan gona, tana da katanga rawun, sai suka rufe. Sai da aka samu Barra'u bin Azibil Ansari da Nusaiba, Nusaibatul Mazaniya, to su suka buɗe ƙofa. Su aka yi majajjewa da su aka jefa su cikin wannan gona da mutanen da suke ciki sun fi 50,000. Mutum biyu suka shiga sai da suka buɗe ƙofa. To ga 400 kuma sun zo ƙofar. Allahu akbar. Malam faƙatalu a shadda alƙital, suka yi yaƙi mafi tsananin yaƙi malam. Wasu shida Abbadu bin Bishir rahimahullah. Nan ne fa mutumin ya samu tikitin aljanna. Ya ce wa ra'aytu fi wajhihi darban kathira, da na zo kansa na kalli fuskarsa, na ga irin saran da aka yi masa da takwabi da kibiya da ta huhu da fuskarsa da mashi da aka sassoke shi, wa ma arabtu, ban iya gane shi ba. Malam, bayan arna sun kashe shi sai da suka yi kace-kace da fuskar shi, saboda ya ba su wahala, saboda ya kashe musu jama'a. Illa bi alamatin kanar fi jasadi, to dama jikinsa akwai wata alama. Abu Sa'id al-Khudri ya ce da wannan alaman na gane, amma dai wai kaga fuskan wane wannan mutumin ka ce wannan Abbadu ne, ba za ka iya gane shi ba. Allahu akbar. Domin wa inda mara ma'arakatar dariya, kafin ya mutu, lokacin da ya ga wannan yaƙi mai tsanani, tattajihu fi bidayatiha lisailil a'dha, farkon yaƙin sai yaƙin ya fara nuna nasara tana wajen abokan gaba. Su Musailama suka fara yin rotsi, suka fara yin kace-kace ga musulmai a farkon yaƙin. Ta zakara kalimatin rasuli liqaumihi al-ansar, sai ya tuna shi Abbadu kafin ya mutu kenan, ya tuna da maganar da manzon Allah yake ya jinjina ga mutanen Madina, ya ce antumu shi'ar, ku ne na kusa da ni, ku ne mutanen Madina kuka fi kusa da ni, kamar yadda riga 'yar ciki ta fi kusa da jikin mutum, ku ne a kusa da ni. Ya ce fala'utiyan na min ƙibalikum, na san ba wanda zai cuce ni ta gefen ku, wai wani ya bullo zai taɓa ni, ku mutanen Madina kuna nan kuma ta gefen ku. Ya ce har abada wannan ba zai taɓa faruwa ba. To sai yana tunawa da wannan kalmar cewa kar musulunci a ci shi a ragargaza shi ta gefen mutanen Madina, ko manzon Allah yana raye ko baya raye, ba za a cimma musulunci ta gefen mutanen Madina. Allahu akbar.